A wannan gida mai albarka, a kuma wannan rana mai albarka. Muna so mu yi muku marhaban, musamman manyan baƙi da suke wannan guri, da manya-manyan malamai, da 'yan kasuwa, da manyan 'yan siyasanmu, da ma na ƙasa, da kuma 'yan uwanmu waɗanda suke matasa, wasu 'ya'yanmu, wasu ƙannenmu, wasu ma jikokinmu wanda suke wannan guri, 'yan sada zumunta na zamani daga ƙananan hukumomi 44 wanda a yau muka gayyato domin cin gajiyar wannan tallafi na babura wanda za a raba musu a yau. Muna marhaban ga 'yan jaridu manya da ƙanana da dukkan jami'an tsaro da sauran al'umma. Ina amfani da wannan dama mu nuna farin cikinmu a yau kasancewa cikin wannan muhimmin taro wanda ke nuna ƙudurin wannan gwamnati tamu mai ci a yanzu na ci gaba da ba da fifiko ga ƙarfafa matasa, haɓaka tattalin arzikinsu da bunƙasa ci gaba mai ɗorewa a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Taron yau, kamar yadda kuka ji bayanai, ya mayar da hankali ne wajen ƙarfafa tasirin matasanmu da ke amfani da kafafen sada zumunci daga ƙananan hukumomi 44 na wannan jiha. Wannan yana zuwa ne a kan lokaci kuma yana da cikin matuƙar muhimmanci na irin ƙudurori da muka ɗauko domin taimaka muku baki ɗaya. A wannan ƙarni na fasahar zamani, ƙasashen kafafe na sada zumunta sun zama babbar hanya ta yaɗa bayanai, wayar da kai, ƙirƙira da kuma samun dama ta tattalin arziki. Ta hanyar ba waɗannan matasa babura, hakan zai taimaka musu domin tafiyar da al'amuransu, musamman ta ɓangaren sufuri. Wannan shiri yana daga manufofi na wannan gwamnati da take yi domin aiwatar da abubuwa na alkhairi. Mun yi imani ƙwarai da gaske cewa ƙarfafawa al'umma, musamman matasa maza da mata, ita ce hanya mafita kuma mafi inganci wajen rage talauci, rashin aikin yi da munanan ɗabi'u a cikin al'umma. A wannan ɓangare, bari in ambaci wasu daga cikin manya-manyan shirye waɗanda suka ƙarfafa wa wannan gwamnati abubuwan da muke yi na aiwatar da abubuwa na alkhairi a cikin shekarar da ta shuɗe ta 2025. Daga ciki akwai shirin ƙarfafa wa mata na wata-wata da muka dinga yi wajen shekaru 2 da suka shuɗe, inda mata daga faɗin ƙananan hukumomi 44 daga mazaɓu 484 suka dinga cincirundo wannan gida, muna ba su tallafi kowace na 50,000 a matsayin jari na fara ko kuma faɗaɗa ƙananan sana'o'insu. Wannan shiri wanda an tsara shi ne domin ƙarfafa dogaro da kai, bunƙasa iyalai da tattalin arzikinsu da ɗaga darajar al'ummar jihar Kano. Haka kuma a nan dubban matasa maza da mata sun samu horo a fannoni daban-daban kamar fasahar zamani, fasahar ɗinki, fasahar yin walda, kafinta, kasuwancin noma da sauran manya-manyan sana'o'i wanda aka horar da su.
wanda kuma muna masu alfahari mu ce bayan horo mun ƙarfafa sana'o'insu, sun zama masu ɗaukar ma'aikata ba ma masu neman aiki ba. Haka kuma mun raba kuɗi, zunzurutun kuɗi, naira 150,000 ga matasa maza da mata, fiye da matasa 1000 wanda muka yi wahalhalu da su. Bata ma taso ba, kuma ba za ta taso ba in Allah ya yarda. Matasa da muka zagaye ƙananan hukumomi 44 da ku muka yi wannan kamfen, muna tabbatar muku da ku da kuke wannan guri da waɗanda ba sa wannan guri, ku je ku gaya musu muna nan da ku daram daram. Duk inda muka shiga muna nan da ku, kuma za mu ci gaba da tallafa muku. Muna godiya. Saboda a gurguje, saboda mu je abin da ya kawo mu, mu raba musu wannan babura. Abin da nake so in gaya muku shine duk halin da muke ciki, duk abin da ya faru, duk inda za mu je, mu ne dai, ku ne dai, al'ummar jihar Kano ne dai. Abu mai mahimmanci shine tabbatar da danƙon zumunci tsakanin gwamnati da matasa da al'ummar jihar Kano. Wannan shine ma'anar Kano ta ɗaya, Kano ta ɗaya, Kano ta ɗaya. Dukkan matasa, ku je ku yi bacci, da waɗanda suka biyo mu da waɗanda ba su biyo mu ba amma sun sha wahala. Mu a wajenmu matasa matasa ne, Kano Kano ce, Kano ce a gabanmu, Kano za mu riƙe, Kano za mu yi. A lokacin da muka yi biki na sabuwar shekara a filin Mahaha ranar 1 ga watan Janairu na 2000, a kawo Hajiya nan, Hajiya Azumi. Ranar 1 ga watan Janairu na 2026, mun yi muku matasa alkawari. Mun gaya muku wannan shekara ta 2026 ta ku ce, ku ne za ku fiye amfana fiye da kowa ta hanyoyin tallafa muku da irin sana'o'i da tallafi irin wannan da muka fara a wannan rana. Muna nan akan wannan baka, insha Allahu wannan shekara. To, na ji dai abin da ake faɗa, amma dai ba a bakina ba, amma za mu kyautata muku insha Allahu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara tallafa mana. A nan muka yi addu'a, muka ɗebo alarammomi hafizan Alƙur'ani su 4,444 a nan gurin. Su suka buɗe mana wannan guri na taro da addu'o'i. A nan alarammomin nan suka kwana, a nan suka ci suka sha, ba inda suka je. A nan suka yi karatun Alƙur'ani mai tsarki. A nan suka roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya taimaki jihar mu baki ɗaya. A nan suka yi addu'a Allah ya kawo hanyar zaman lafiya a jihar Kano. A nan suka yi addu'a dukkan 'yan ta'adda da suka damu jihar Kano, Ubangiji Allah ya tsaida su, Allah ya hana su. Wannan ta'addanci da ake yi na ƙwacen waya, na kashe al'umma ba su ji ba ba su gani ba, na 'yan sace mutane, na dukkan wani abu wanda ka tada ma al'ummar jihar Kano hankali, suka ɗaga hannu bayan karatun Alƙur'ani suka ce, "Allah kai mana wannan maganin wannan abu." Babban abu shine duk waɗannan ta'addanci, idan al'ummar jihar Kano ba mu fito mun haɗa kai ba, idan ba mu dunkule a matsayin mai sunanta? Ai ba ni na faɗa ba ko? Bahaushe ne cikin basirarsa ya faɗa ko? Ya ce me? Maɗaurinmu. To wannan magana ta Bahaushe, a nan aka yi wannan addu'a ba a wani guri ba. Kuma Allah ya karɓa. Muna gode masa. Muna godiya, muna godiya. Muna godiya. Muna godiya. Wato, duk abin da ka bar wa Allah zaɓi, to ka yadda zaɓin Allah shine alkhairi. Ka yadda waɗannan addu'o'i da alkawarin Allah, karatun Alkur'ani ba wasa ba ne, addu'a bayan Allah ba wasa ba ce. Dukkaninku ba wanda bai shiga cikin wannan addu'a ba. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka kawo wa jihar Kano ci gaba mai inganci. Da mu da muke nan, da waɗanda za mu tarar, da waɗanda suke zaton mun bar su, mu ba mu bar su ba. Gaba ɗayanmu Allah ka sake haɗa kawunanmu. Allah ka sa wannan shine ƙarshen damuwar al'ummar jihar Kano. Allah ka sa wannan shine ƙarshen tsoro da aka zuba a wato zuciyoyin al'ummar jihar Kano. Ina kwanciya da zuciyata tas. Kano ta ɗaya, Kano ita ce ta ɗaya. Saboda ƙurewar Thank you, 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 thank you. Muna godiya. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga su waɗannan 'yan uwa namu 'yan sada zumunci, sada zumunta da za su amfana a yau. Ku taimaka mana. In na ce mana, ba yana nufin ni kadai ba, ba yana nufin gwamnati ba. Ku taimaka wa al'ummar jihar Kano. Ku kwantar da hankalinku. Ku yi abin da zai taimaki al'umma. Yanda muka tara ku a wannan guri, mun san ba ku gaji cin mutuncin al'umma ba. Mun san ba ku da harshe yare na zagin al'umma, musamman dattijai da shugabanni da sauran mutane bayin Allah a jihar Kano. Muna kira gare ku, ku Ku yi amfani da wannan dama ku ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin gwamnati da al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Muna so mu gani a cikin social media kuna yaɗa manufofi wanda za su fahimtar da al'umma abubuwan alheri, ba abubuwan mugunta ko cin zarafin al'umma ba. Muna so social media ku ci gaba da janyo hankalin ba ma al'ummar jihar Kano ba, al'ummar faɗin Najeriya, da a ci gaba da haɗa kai, musamman harka ma ta addinin Musulunci. Addinin Musulunci, ga malamai nan da yawa, bai yadda da cin zarafi ba, bai yadda da wulaƙanci ba. Abin da addinin Musulunci yake so, ka zamanto mai imani, ka zamanto mai faɗan alheri. Idan ba za ka faɗi alheri ba, to ka sa wa bakinka mukulli. Kuma haka muka yi, haka za mu ci gaba in Allah ya yarda. Mukulli ne a bakinmu, in dai ba alheri ba, to ba ma ciki, ba za mu faɗa ba. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake ku, ya taimake mu. Duk abin da aka ɗauka, Allah ne ya shirya, kuma muna da yaƙini shi ne zai wuce mana gaba. Kuma ina ƙara nanatawa, abban dai, abban dai, amma maganar 2027 fa ba ta zo ba. Saboda haka ni a wajena al'umma first. Ina neman abin da nake buƙata, abin da nake buƙata, kamar yadda na ce, na ɗaya, addu'a gare mu baki ɗaya. Abu na biyu, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai domin ceto al'ummar jihar Kano daga fitintunu da bala'in da muke ciki a wannan lokaci. Idan za mu yi wannan, kome mai sauƙi ne. Allah shi ya bar wa kansa sani, ko a daren yau, ko a daren gobe, ko a jibi, waye zai kai wannan lokaci sai Allah. Allah shi ya bar wa kansa sani. Ballantana wai wata 2027, ku jira ta zo mana. Me ake ci na baka na zuba. In mun kai wajen, to muna da yaƙini Allah zai mana. Kuma abin da Allah ya mana shi za mu runguma hannu biyu. In mu ne, mu ne, Allah ne. In ba mu ba ne, wasu ne. Allah, mun gode maka, muna gode maka, muna gode. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake buɗe wannan
Shi yake nuna da tarbiyya wurin
A nan, thank you. A nan nake so na yi ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa rasuwar wannan mata da 'ya'yanta, wanda wasu tsinannu, waɗanda Allah ya tsinewa albarka, waɗanda kullum muke addu'a mu ɗaga hannu mu tsine musu albarka, suka shiga suka kashe baiwar Allah da 'ya'yanmu da jikokinmu, ba su ji ba, ba su gani ba, wanda wannan ya ɗau zazzafar ra'ayi ga al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Duk duniya ta yi Allah wadai da wannan. Muna Allah wadai da waɗanda suka yi wannan abu. A maimakona da gwamnati da al'ummar jihar Kano baki ɗaya, al'ummar musulmi, muna miƙa ta'aziyarmu ga shi wannan bawan Allah Bashir Haruna. Muna addu'a Allah ya sassauta masa wannan zafi da yake zuciyarsa. Ubangiji Allah ya ɗauke mishi. Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar shigarsa aljanna, musamman saboda waɗannan yaya wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Muna sa rai in Allah ya yarda ranar gobe alkiyama za su tashi su ceci mahaifinsu daga wannan abin da ya faru. Muna so mu sanar da al'ummar jihar Kano samar da ingancin wato tsaro na dukiyoyi da rayukan al'umma yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka zauna muka yi nazari, kuma muka yi addu'a, kuma muka yanke hukunci. Ɗaya daga ciki shine ya zama wajibi duk abin da za mu yi, komai zafinsa, to mu yi mu ceto al'ummar jihar Kano daga taɓarɓarewar harkar tsaro, mu tabbatar da cewa mun samu haɗin kai da su kansu jami'an tsaron. Kuma muna gode wa Allah, 'yan kwanakin nan ba ku ga canji da jami'an tsaro ba? Ba ku ga yadda ko shi wannan abin da aka yi, na kira kwamishinan 'yan sanda, ina Abuja ana yi, na ce na baka awa 12 ka je duk inda mutanen nan da suka yi wannan ta'addi suke, sai ka fito mana da su. A awa 6 kwamishinan 'yan sanda ya kamo su kaf ɗinsu, ya kamo su. A da kuna zaton haka za ta faru? Ba sirri ba ne mai ƙarfi. Saboda haka muna ta'aziyya ga iyalan waɗannan 'yan uwa namu, kuma tuni mun je mun kai ta'aziyya, kuma mun yi alƙawarurruka wanda in Allah ya yarda tuni ma mun ce a kawo mana fasto. Wani bawan Allah ya biya masa umra, muka ce mun gode, amma muna so mu raba ladan da al'ummar jihar Kano da shi baki ɗaya. To da haka mun yadda ya sai musu ya sai ma bawan Allah da wanda zai raka shi tikiti kawai, amma da masaukinsa da guzurinsa da cinsa da shansa, in Allah da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka. Haka kuma in ya dawo aikin hajjin bana, shi ma da shi za a yi, ya je ya yi ibada, ya samu kwanciyar hankali, ya samu natsuwa. Haka kuma za mu yi auren zawarawa. Ina ma so na amfani da wannan dama na yi kiran Kwamanda General na Hisba, don Allah don Annaba a gaggauta kawo mana mu yi auren zawarawa, wannan al'umma su amfana. Idan za mu yi auren zawarawa, za mu haɗa da shi, ko dai ya samo mana wata, saboda duk ɗan adam balagaggen mutum musulmi sai da yar'uwar zama. Mun gaya masa in ya samu natsuwa ya nemo mana abokiyar zama, mu ne za mu yi masa aure, mu yi mata kayan ɗaki, mu yi mata dukkan abin da ya kamata mu yi masa, mu ba da sadaki, mu kuma sai masa gida, mu sa kayan alatu na gidan. Kawai abin da muke so, in Allah ya shiga ciki da shi da matarsa. Idan kuma bai iya samu ba, muna nan a wannan tafiya da zawara mata da yawa wanda za mu iya baki 'yar arziki, 'yar arziki mai ibada, mai amana. Da wannan nake gode muku, musamman 'yan uwa. Muna fata za ku tafi da kwanciyar hankali da kuma zimmar cewa za ku ci gaba da taimako. Muna gode wa al'ummar jihar Kano. Na gode wa. Salamu alaikum wa rahmatullahi.